Kowanne shirwa yake cikin kalar rigarsa. Yayin da ɓangaren Gimbiya Tasmir kuwa ta kasance zaune akan wata arniyar kujerar ƙarfe mai azabar kyau da sheƙi a cikin ɗakinta. Yayin da wasu 'yan mata da suke ɗaure da ɗan guntun baƙin ƙyalle iya gwiwarsu tare da ƙatuwar farar rigar yadi a jikinsu mai ɗauke da zanen tambarin masarautar tasu suke aikin tsantsara mata wani irin azababbiyar kwalliya mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Kallo ɗaya zaka musu ka tabbatar da a matuƙar tsorace suke, sannan kuma ko kaɗan ba sa cikin natsuwarsu saboda yadda suke aikin wasu sassa na jikinsu na kakkarwa, yayin da ita kuma ta kasance lumshe da idanuwanta tana mai ɗan taune leɓenta na ƙasa tare da ɗan sakin murmushi lokaci bayan lokaci, wanda ya matuƙar bawa 'yan matan da suke yi mata kwalliya mamaki, domin kuwa za su iya cewa tunda suke da ita ba su taɓa ganin tana murmushi irin haka ba sai yau. Duk da dai dama ba wai suna iya kallon fuskar ta ba ne a da, yanzu ma dan suna mata kwalliya ne shi yasa har suka samu wannan damar kallon ta. Amma sai dai tunda suke ba su taɓa jin ko a labari ba an ce ta yi murmushi, sai yau da suka gani a zahiri. A fannin ta kuwa ba komai ne ke sa ta murmushi ba sai tunawa take yau ce ranar da za ta koya wa ƙasƙantaccen ƙazamin bawan can biyar da yake ganin ta tamkar tsararsa hankali, domin kuwa ta tanadi azabobi kala-kala wayanda za ta yi masa su a yau fiye da duk sauran da ta masa a baya, muddin bai bata amsar tambayar ta ba. Sanye take da wata doguwar riga mara kafaɗa wacce ta kasance ruwan ƙasa mai duhu sosai, yayin da kanta kuma ya kasance ɗaure da abin ɗaurin ɗankwali kalar ruwan zuma da aka mata ɗauri irin mai hawa-hawa da shi, sai sarƙar goshi mai azababben kyau ta gwal da take zagaye a kanta, yayin da ƙafafuwanta da hannuwanta kuma har ma da wuyanta suka kasance ɗauke da sarƙoƙin gwal masu matuƙar kyau da tsada suna ƙyalli. Sosai ta yi matuƙar kyau tana ta faman sheƙi ta ko'ina. A can ɓangaren Sibir kuwa tun cikin dare iyar bayi ta sake zaunar da shi tana mai sake roƙonsa akan kar ya ko kalli fuskar Gimbiya Tasmir balle har ta masa wani abu. Da ta mai amsa mata shi ma yana mai ƙudurtawa ransa cewar zai yi yadda iyar tasa ta roƙe sa ya yi ko domin farin cikinta, amma ba wai don yana tsoron wani abu da Gimbiya Tasmir za ta masa ba. Asali ma ya san sai ya yi tsantsar kai zuciyarsa nesa tukun zai iya haƙura ya kasa ɗaga kai ya kalle ta muddin suka yi kusanci da juna. Gashi kuma ya san wajibi ne su yi kusancin tunda akwai gaisuwa ta daban da bayi suke kaiwa ahalin sarki a duk irin wannan ranar. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin baƙar masarauta. Tun misalin ƙarfe 8:40 Yarima Asad ya gama shirinsa tsaf kamar yadda babban yaya ya umarce sa akan ya shirya da wuri. Sai dai kuma irin shigar da ya ta yau ta fi ta kusan ko da yaushe muni, domin ko sanye yake da wani farin wando tirikwata wanda yake a kyakkece daga saitin cinyoyinsa ta yadda har ake hangen farin net boxer ɗinsa da ke sanye jikinsa, wato crazy. Sai wata bakar t-shirt mai ɗan guntun hannu da take sanye a jikinsa da ta yi matuƙar kama jikinsa ta yadda har ta bayyana gaba ɗaya murɗaɗɗiyar surarsa, yayin da sumar da ke ɗauke a kansa mai tsananin yawa kuma ta kasance a tsage gida biyu. Banda walwali da sheƙi babu abin da take yi saboda ruwan mayukan da yake mulke ta da su har zuwa ƙasumbarsa. Sai wuyansa kuma da yake ɗauke da wani silin sarƙar gold mai matuƙar ƙyalli, yayin da hannunsa ɗaya kuma ya kasance ɗaure da wani azababben baƙin agogo ya yi matuƙar ƙara haskaka fatar hannun. Sai kuma ɗayan hannun da ya bisa da wasu abun hannuwa na roba su ma baƙaƙe. Banda faman ciccin magani yana kukumbura babu abin da yake aikin yi. Domin ko da Al'amin ya zo yana masa magana ma ko kai bai ɗaga ya kalle sa ba balle ya tanka masa. Hakan da Al'amin ya gani ne sannan kuma ya fahimci dalilin fushin nasa ya sanya yake ta faman tsokanarsa yana sheƙar uwar dariya. Domin kuwa ko shi sanye yake da manyan kaya ɗinkin riga da wando na shadda. Ƙarasawa ya zuwa inda takalmansa suke yana mai sa hannu ya ɗauko wani sabon baƙin boot yana mai sanya ƙafafuwansa a cikinsu. Tukun ya janyo wayarsa ya riƙe a hannunsa yana mai komawa gefen bed ɗinsa ya zauna tare da mai da idanuwansa kanta. Ko minti 2 bai yi ba da zama sautin ringing ya fara tashi daga cikin wayar tasa. Ya mutsa fuska yana mai sake ɗaure fuska saboda sunan da ya ga yana yawo akan screen ɗin wayar tasa, wato yayana. Tukun daga bisani ya picking yana mai kai wayar kan kunnensa. Limshe idanuwansa yana mai ɗan taune lower lips nasa da haƙora ba tare da ya ce komai ba. Da alamun dai yana sauraron abin da ake faɗe ne daga can. Tukun daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Tom kenan ga mu nan." Daga can ƙasan maƙoshinsa kana janye wayar daga kan kunnensa yana mai miƙewa tsaye. "Ka taso malam, ana jiran mu," ya faɗi haka yana mai yin gaba. Murmushi Al'amin ya ba tare da ya ce komai ba shi ma, tukun shi ma ya miƙe yana mai bin bayansa. A can ɓangaren babban yaya kuwa sanye yake da manyan kaya har da alkyabba a jikinsa. Tsaye suke a gaban wasu arnayen motoci da suke ta faman ɗaukar ido, tare da dogaransa da suke sanye da yunifom da zura-zuran bulalai riƙe a hannunsu. Suna masu kallon hanyar da Yarima Asad za su ɓullo. Alamun su ɗin kawai suke jira kenan.
Alamin ne ya fara bullowa tukun Yarima Asad ya biyo bayansa. Tun daga nesa babban yaya saki baki tare da zuba idanuwa akan ƙanin nasa saboda shigar da ya hango sanye a jikinsa. Yayin da su ma dakarun nan gaba ɗaya suka bisa da kallo, duk da dai hakan ba sabon abu bane a wurinsu, sai dai amma gaba ɗaya cikinsu babu wanda ya zaton ganin su a haka yau, duba da wurin da suka san za su je. Tafe suke babu mai cewa wani ƙala daga ci har Al'amin, dan shi Yarima Asad ma kansa sunkuye yake a ƙasa. A haka har suka ƙaraso bakin motocin. "Ina kwana, yaya?" Al'amin da Yarima Asad suka faɗa a daidai lokacin da suka ƙaraso gaban Ciroma. "Da alamu ka manta sunan wurin da na faɗa maka za mu je ne ko? Ko kuma ka kurmance a lokacin da nake faɗa maka jiya, shi yasa har ka sanyo wa'annan 'yan iskan kayan a jikinka ko?" Babban yaya ya faɗi haka ransa a ɓace ba tare da ya amsa gaisuwar da suka masa ba. Sai idanuwa kawai da ya kafe Yarima Asad da su yana kallon sa. Yayin da shi kuma ya sake gyara tsayuwarsa a wurin da yake, yana mai ɗaure fuska tare da ɗaukar yatsun hannuwansa ya kai kan ƙeyarsa yana sosawa ba tare da ya ce komai ba. "Wai ba magana nake maka bane da ka min shiru kana bi na da idanuwa?" Babban yaya faɗa da ƙarfi ransa na ƙara tafarfasa. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya rumtse idanuwansa da ƙarfi yana mai danna lower lips ɗinsa cikin baki. Ya cije su. Saboda tsawar da yayan nasa ya masa, ransa na ɓaci shi ma. Tukun da bisani ya buɗe baki still yana sosa ƙeya tare da faɗin, "Dama yaya." "Ka min shiru, bana son jin duk wani shirman banza da zai fito daga bakinka. Don haka yanzu yanzu ka wuce ka je ka canzo kayan nan ka sanya kayan mutunci. Minti 5 kawai na baka, ina jiran ka a nan." Ya katse su da faɗin haka cikin tsawa ba tare da ya bari ya ji ƙarshen abin da zai ce ba. Girgiza kai Yarima Asad ya tare da sake rumtse idonsa. Ransa na ƙara ɓaci, domin kuwa a duk duniya idan da akwai wani abu da ya fi tsana to ya biyo bayan tsawa da takura. Hakan ya sa lokaci ɗaya ya ji gaba ɗaya tafiyar ta gama fice masa a rai, ta yadda har ya ƙudiri aniyar cewa muddin ya koma to wallahi babu abin da zai sanya ya dawo, domin kuwa ba zai taɓa sanya barguna a jikinsa ba, sai dai komai zai faru ya faru. Yayin da shi kuma babban yaya ya buɗe murfin motar da ke gabansa yana mai shigewa ya zauna, ransa na tsantsar ɓaci. Sai da ya ɗauki kimanin minti 2 daga tsayin da yake rumtse da idanuwansa tukun da bisani ya buɗe su gaba ɗaya, har launinsu ya fara sauyawa daga fari zuwa ja. Kana ya juya yana mai dosar hanyar da suka biyo suka zo don niyyar ko ya je ba zai dawo ba wallahi. A cikin mota kuwa, cikin tsantsar takaicin halayyar ƙanin nasa da yake ji a ƙasar ransa, ya lamshe idanuwansa yana mai jingina da jikin kujerar tare da ɗaga kansa sama. Kafin daga bisani kuma ya miƙe zumbur yana mai gyara zamansa akan kujerar. Saboda tuno wasu daga cikin shawarwarin Sheikh Ahmad da yake cewa muddin yana son buƙatarsa ta biya ta ɗora ƙanin nasa akan hanyar daidai, to dole sai yana bin sa a hankali, domin ko idan har ya ce zai masa ta zafi ko kuma ya ce zai na cewa ya yi komai kai tsaye, to ba zai taɓa samun yadda yake so ba, face shaƙuwar da ke tsakaninsu ma ta samu tangarɗa. Da haka muddin yana son ya abin da yake so, to dole sai yana jan sa a jiki tare da lallaɓa sa. Hakan da ya tuna ne ko ya sanya su miƙe a zumbur daga shingiɗar da yake jikin kujera. Tukun daga bisani ya miƙa hannu yana mai janyo wayarsa da take ajiye gefensa. Sannan ya shiga contacts yana mai nemo lambar ƙanin nasa da ya rubuta "Mai Asad" a jiki da ɓaro-ɓaron baƙi. Ya doka masa kira tare da karata akan kunnensa. A ɓangaren Asad ko, yana shirin shiga cikin apartment ɗin nasa ya ji sautin wayarsa da ke riƙe a hannunsa. Bai ɗago ta ba balle ya kalle ta har ta ringing ɗinta ta gama tas. Ko minti ɗaya ba ta yi ba da katsewa sai ga wani kiran nan ya sake shigowa. Ya ja wani dogon tsaki yana mai dakatawa a wurin da yake tare da limshe idanuwansa. Tukun daga bisani ya wara su yana mai ɗago hannunsa ya kai idanuwansa kan wayar tasa. Big Bros shine sunan da ya gani yana yawo akan screen ɗin wayar ɓaro-ɓaro da manyan baƙi. "What again kuma?" ya faɗa yana mai tauna lower lips ɗinsa tare da yamutsa fuska. Tukun daga bisani ya picking ɗin call ɗin lokacin da yake dab da katsewa yana mai kai ta kan kunnensa. Shiru ya ba tare da ya ce komai ba, sai faman hanci da yake hurawa kawai. Yayin da a can ɓangaren babban yaya kuma ya gyaran murya yana mai yin shiru ba tare da ya ce komai ba shi ma. Sun ɗauki kimanin mintuna 2 a haka sai sautin fitar numfashin junansu da suke ji kawai. Tukun daga bisani shi babban yaya buɗe baki cikin sanyin murya yana mai faɗin, "Ƙanina." Kana ya shiru ba tare da ya ƙara furta komai ba. "Mm?" Kawai Asad ya faɗa ba tare da ya ce ƙala ba. Murmushi babban yaya daga can ɓarin da yake saboda fahimtar da ya ƙanin nasa na fushi da shi ne. Tukun daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Kana ina ne, ƙanina?" "Cikin ɗaki," ya faɗa a can ƙasan maƙoshi. Ta yadda shi kansa babban yaya sai da ƙyar ya iya jiyo sautin furucin nasa. "Ka cire kayan naka ne?" Ya sake faɗa a gajarce har lokacin. Muryarsa ɗauke da murmushi. "A'a," Yarima Asad ya faɗa still daga can ƙasan maƙoshi.
To kawai ka bar abinka, ba sai ka canza ba. Ni ma sai bayan ka tafi na gane ba ƙaramin kyau kai a hakan ba. Don haka yanzu ka yi sauri ka tafi mu tafi. Kai kaɗai muke jira. Babban yaya ya faɗa a hankali, muryarsa ɗauke da murmushi har lokacin. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya yi wani irin haɗe rai, yana mai ɗaukar tafin hannunsa ya kai sa kan goshinsa ya dafe sa tare da rumtse idanuwansa da ƙarfi. Yana mai jin takaicin kiransa da 'yan nasa ya tukun daga bisani ya buɗe idanuwan nasa yana mai juyawa ya koma hanyar da ya biyo. Yana ƙarasa wurin da suke, suka buɗe marafan wata haɗaɗɗiyar mota ba wacce babban yaya yake a ciki ba, shi da Al'amin suna masu zama daga gidan baya. Tukun matuƙan motocin suka yi musu ki suna masu ɗaukar hanyar da za ta fitar da su daga cikin masarautar. Ƙarasawarsu bakin gate ya yi daidai da isowar motocin gwamnan Wasai tare da tawagarsa. Ba tare da sun tsaya sauraron junansu ba, bare su gaisa, kowanne ya gaba. Su suka shilla zuwa kan titi, yayin da motocin da gwamnan da 'yan rakiyarsa suke a ciki su kuma suka shilla kan motocinsu zuwa cikin masarautar. Jihar Kagul, cikin masarautar Fulɗe. Tun daga lokacin da ta yi arba da fuskar Yariman Yamma take cikin baƙin ciki tare da ƙunci. Ta yadda ta kasa sanya komai a cikinta, domin kuwa ko alamun yunwa ba ta ji ba balle har ta yi ƙoƙarin cin abincin. Duk da yadda aka jere mata su kala-kala a gabanta kuwa, saboda tsantsar baƙin cikin da take ciki. Babu abin da ya fi ƙona mata rai da sanyawa ta sake jin ta tsanarsa fiye da kowa, sai irin kalaman da ya dinga faɗa mata na cewar ita ɗin tasa ce. Kwada ta kwanta bacci cikin dare mafarki ta wai ga ta kan saman wani tafkeken dutse, yayin da ƙasan dutsen kuma ya zamto zagaye da wani farin ruwa mai matuƙar girma da haske. Sai daga can gaban ruwan kuma ta dinga jiyo wani irin sautin busa mai tsantsar daɗi da kwanciya a rai yana tashi. Hakan yasa ta ta shawagi akan dutsen, fuskar ta ɗauke da murmushi, yayin da idanuwanta kuma suka kasance kafe akan ruwan nan, tana mai tunanin ta hanyar da za ta bi ta tsallake sa, domin ta ƙarasa wurin da daddaɗin sautin da ke dukan kunnenta. Sanye take da kayan Fulani ba na sarauta ba yau, wato irin waɗanda kowa ke sanyawa farare a jikinta, yayin da kanta kuma ya kasance ɗauke da wasu manya-manyan kitso guda biyu ƙwal a kai, sai sandar gadonta ta tsafi da take riƙe a hannunta, tana mai ci gaba da juyi a saman dutsen nan. Babu abin da ya fi mata daɗi a wurin sai yadda wata irin sassanyar iska mai matuƙar daɗi take tashi tana dukan jikinta a wurin, ga kuma ƙamshin korayen ciyayin da suke da shi a gefen dutse, wayanda suka ƙara sanya ta cikin shauki. Ta ɗauki kimanin daƙiƙa kusan 30 a saman dutsen tana mai neman hanyar da za ta sauka daga kansa domin ta bi ta cikin ruwan nan ta ƙarasa wurin da ke jiyo sautin busar, amma bata samu ba. Lokaci ɗaya yanayinta ya fara sauyawa gaba ɗaya, jikinta ya fara yin sanyi saboda rasa hanyar da za ta bi ta sauka daga kan dutsen da ta yi. Sai can ta ga wasu kyawawan tsuntsaye guda biyu sun taho a guje suna masu zuwa suka gogi gefen fuskarta da fuka-fukansu. Tukun daga bisani suka ƙara yin gaba suna masu tsayawa a saitin fuskarta tare da karkaɗa jelunansu. Wani irin murmushi ne ya suɓuce mata take a wurin saboda ganin tsuntsayen nan da ta yi. Tukun daga bisani ta gyara tsayuwarta a wurin tana mai ɗaukar sandar da ke riƙe a hannunta ta maƙale ta akan kafaɗarta. Sannan ta buɗe baki cikin tsantsar shauki tana mai faɗin, "Barkanku da zuwa gare ni masoyana," ta faɗa tana mai sakin murmushi tare da lumshe kyawawan idanuwanta. Tukun daga bisani ta buɗe su tana mai ɗorawa da cewa, "Dama ni na san ba za ku taɓa bari na cikin wani hali ba, duk inda mafita take za ku samo min ita. Shale'am. Don haka idan kun shirya ni ma na shirya. Mu je ku nuna min hanyar da za ta kai ni wurin wancan daddaɗan sautin." Ta faɗa tana mai sake gyara tsayuwarta tana kallon su tare da sakin murmushi. Yayin da su ma ɗin suka jiyo ɓarin da take suna masu shawagi a kanta tare da sakin kuka, alamun suna amsa batunta kenan. Tukun daga bisani suka juya a tare suna masu tosar wata hanya da ke akan dutsen. Bin su ita ma ta yi a baya cikin takunta wanda shi kaɗai ke ɗaukar hankulan jama'a a kanta. Wata hanya suka ɓulla da ita akan dutsen wacce ta kasance gangare ce. Tukun suka sauka daga sama suna masu sauka akan dutsen. Suka fara ɗan tsallawa da ƙafafuwansu suna masu sauka daga kan dutsen. Bin su ita ma ta yi a baya, idanuwanta ƙur akan hanyar da take jiyo sautin busar nan cikin tsantsar farin ciki. Haka suka sauka daga kan tafkeken dutsen nan dukansu suna masu tsayuwa a gaban makeken ruwan nan. Tukun daga bisani tsuntsayen suka ƙara tashi sama suna masu dawowa daidai saitin fuskarta. Sannan suka karkaɗa mata jelolinsu tare da shafar gefen fuskarta da fuka-fukansu. "Shin ina kuma za ku tafi ku bar ni ba tare da kun nuna min hanyar da zan bi in tsallaka wannan ruwan ba?" Ta faɗa tana mai maraice fuska, idanuwanta a kansu. Ci gaba da zagaya ta suka yi suna masu sakin ɗan kuka. Tukun daga bisani suka tashi sama gaba ɗayansu a tare suna masu yin gaba gabarta a wurin. Lumshe idanuwanta ta tana mai shaƙar sassanyen iskar da ke gurin tare da ƙamshin turare.
Ta ɗauki kimanin mintuna 2 a haka tukun daga bisani ta buɗe idanuwanta, fuskar ta ɗauke da tsantsar murmushi saboda tunawa da birbolinta malam buɗa mana littafin. Hakan yasa ta juyawa da sauri tana mai dosar wurin da wasu korayen ciyayi suke da shi a gefen ruwan nan. Fuskar ta ɗauke da murmushi yayin da har lokacin hannunta yake riƙe da sandar nan tata. Durƙusawa ta yi a ƙasa gaban furannin bayan ta aje sandarta a gefenta. Tukun ta lumshe idanuwanta tana mai kai tafin hannunta ta bugi korayen ciyayin nan da shi. Tukun ta buɗe tafin hannun tana mai ɗora su akan cinyoyinta. Take wasu irin kyawawan malam buɗa mana littafi kala biyu kala-kala suka taso suna masu yin shawagi a daidai saitin fuskarta. Tukun sai suka koma su haye kan tafin hannunta. A hakan har sai da suka cika dukka tafukan hannayenta biyu da ta buɗe. Tukun daga bisani ta ware fararen idanuwanta masu ɗauke da blue black ɗin ƙwayar ido a kansu. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.